Mala ya ce wa yuhaddu man qadhafa al-mula'ana. To girman abun fa ya kai har wanda ma aka yi li'ani a kanta. Mijinta ya ce ya kama ta tana zina, ya gani da idonsa. Sai ta ce ƙarya yake. Sai aka ce kawo shaida huɗu, ya ce ai matarsa ce, ta ya zai kawo shaida huɗu? Sai aka yi li'ani wadda muka karanta. Ya zo ya rantse sau huɗu, ya zo ya cika da na biyar, ya la'anci kansa idan ƙarya yake mata. Ya koma ya zauna, sai ita ma ta tashi sai ta yi irin hakan. Ta rantse sau huɗu, ta ce ƙarya yake mata. Ta cika na biyar da neman fushin Allah a kanta idan gaskiya yake yi. Ba za a raba aure ba, an raba sai ta koma abinta. A wurin shari'a, ba wai a wurin ka kai da ka ganta ba, a wurin shari'a ita me ce ce? Ita kamammiya ce har yanzu, tunda kotu ta wanke ta. Tunda aka ce a yi wannan abun aka yi, to a wurin kotu a shari'ar musulunci ita kamammiya ce. Ana so a tabbatar amma ba a tabbatar ba, don haka tunda ba a tabbatar ba kai kuma sai ka gani, to ba za ka faɗa ba. Ko kai da mijin ne kuka gani tare, ba kai saka zo ka ce wallahi da gaske ne, kana ci gaba da sake ɗauko waccan maganar. Kuna fahimta ta? To za a maka bulalan kasafi. Ku gane wannan abin yadda musulunci yake ƙoƙarin tare mutuncin mutane, amma wasu su kuma yanzu suke ƙoƙari yadda za su buɗe mutuncin masu mutunci. Allah ya kare mu. Awwala da hako ɗanta, mutumin fa da aka yi haka da shi ɗin fa ya ce ni ba ɗana ba ne. Kuma lallai in aka tashi a kotu za a ce ba ɗanka ba ne, tunda ka riga ka rantse ba za mu jingina maka ba. To amma ke ɗanki ne, kuma mu a wurin mu a shari'ar musulunci ɗanki ba shege ba ne. Waye ubansa ba mu sani ba. Wannan mutumin da kika ce shi ne, ya ce shi ba shi ba ne. Ke kuma baki nemo wani ba, ko kin nemo wani ma tunda ba aure tsakaninku ba ubansa ba ne. Amma a wurinmu ɗanki ba shege ba ne. Don haka yaron da aka yi li'ani tsakanin uwarsa da ubansa, aka rabu ba a jingina shi ga uban ba, aka rinka gina shi ga ita, to baka saka ce masa shege ba, tunda kotu bata ce shi shege ba ne. Ana fahimtar wannan? Idan kuma kai haka, to shi ma za a yi maka, domin an samu zamanin Sayyidina Ali kamar yadda yake cikin Sunanul Baihaqi, ya taɓa sa an yi bulala wa wani da ya zo ya ga wata matar da aka yi li'ani da ita, kuma sai ya mata kazafi, ya ce ai abu kaza ne, ya sake ɗauko waccan maganar, ai an riga an gama. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rufe kes ɗin Sahal, ai abun nan kes ɗin waɗannan mutum biyun, wanda ɗaya ya ce abin nan yana zargin wannan abin nan Sharik ibn Sahma akan cewa abin nan wannan ɗin yayi zina da matarsa. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce magana ta ƙare, kuma ya ce inda ba don hukuncin Allah ba da ni ma ina da ta cewa, amma tunda hukuncin Allah ya wuce ni ma ba zan ce kawai ba, haka aka rufe magana. To inda zaka zo ka sake ɗaukowa sai amma bulala. To kaga wanda akwai tabo a jikinta ma kenan, ballantana wadda bata da wannan, shine wanda Allah ce al-ghafilat, wadda bata ma san komai ba akan alfasha. To ina kuma ga mutumin da irin wannan abun shi kuma ba zai ji kunya ba, ba zai ji tsoron Allah ba, ya jingina shi ga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine wa shi'anci. Wallahi ko da a ce ana zaɓen addini, in dai kana da hankali baka zaɓi musulunci ba, wallahi bai kamata ka zaɓi shi'a ba. Wallahi ni a fahimta ta, in dai aka kawo addinai kaga ba za ka zaɓi musulunci ba, wallahi gara ka zaɓi kirista akan ka zaɓi shi'a.
So da a cikin addinin Kirista har ka gama ba za ka zagi kowa ba, kuma ka gama addinin. Za ka cika shi baka zagi kowa ba, amma Shi'a ba za ka taɓa gamawa ba tare da zagi ba. Wani irin addini ne? In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi Shi'a, gara ka je Kirista. Amma mai hankali zai fahimci wannan. Wani addini ne aka ce maka ba zai cika ba sai ka tsine wa wane da wane da wane? Ku ga mun suna addinin akwai shi? Sai addinin Shi'a ne kadai. Sai ka ce wance yar iska, wane tsinanne, wane kafiri, wane kaza, Allah ya tsine wa wane. In kai sallah ba ka ce Allah ya tsine wa wane kafin addini ya cika. Wani irin addini ne? Ni dai ga wannan lissafin a gani na Shi'a ta fi muni saboda duk wani addinin da ake da shi wanda muka sani. Wallahi ni ban san addinin da yake da muni irin Shi'a ba. In dai ba za ka yi musulunci ba, to wallahi kar ka yi Shi'a. Duk wanda yake Shi'a kuma, to wallahi ya tuba ya kalmar shahada ya shigo musulunci. Amma a ce addini ba zai cika ba sai ka tsine wa matar manzan Allah sallallahu alaihi ka mata kazafi. Wannan kuma shine ibadar, kuma kana yi kana fara'a cewa a hakan ne Allah zai baka aljanna. Habba, habba, habba. Allah yana gani ai haka bai raba auren ba. Allah yana gani ai haka ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika a jikin kirjinta yana kwance a kanta, a binne shi a ɗakinta, yana gani. Yanzu akwai cin mutuncin Allah da ya wuce wannan? Ya ce na fi son wane sama da kowa a duniya, amma ya haɗa shi da ‘yar iska. Yanzu akwai wanda kake gani ya ci mutuncin manzan Allah a duniya irin haka, in haka Allah ya masa? Ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. In dai zai bashi ya rasa zaba masa mace sai ya kama masa ‘yar iska, ai ba wanda ya ci mutuncinsa irin haka. To mutumin da ya ɗauki Ubangiji irin haka ne, yanzu don Allah wanda yana bauta wa Ubangijin gaskiya? Sannan mutum zai ce wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu, ya ce ya shaida Muhammadu manzon Allah ne, amma ya ce Muhammadu mijin yan iska ne. Yanzu da gaskiya shaida Muhammadu manzon Allah ne? Tsakani da Allah fa ku yi ku auna abun a hankali. Yanzu dan Shi'a ya kamata ya ci gaba da wannan addinin? Logically kawai, ba kamar kar ka kawo aya, kar ka kawo hadisi. Ai duk addinin da za a ce maka annabin cikin addinin matarsa yar iska ce, ko babban abokinsa ya yi ridda ya ha'ince shi har ya mutu bai gane ba, wallahi ya kamata ka bar addini. In dai haka musuluncin ku yake, wallahi gara ka fita a ciki. Mu namu musuluncin, annabin da muka yarda da shi ya fi kowa tsarki, kuma ba wanda yake kusanci da shi sai mai tsarki. Saboda Allah ya ce wa tayyibatu lit-tayyibina, manzon Allah kuma tayyibun ne hayyan wa mayyitan, to ba wanda ya kusance shi sai mai tsarki. Shi yasa wallahi Aisha ta fi kowace mace a duniya tsarki, in dai ba ita din ma matar manzon Allah ba ce. Mu namu annabin kenan, kuma mu namu ubangijin shine wanda bai zaba wa annabinmu ba sai tsarkaka. Kuma mu namu ubangijin shine wanda bai sa wani abu yayi alaka da annabinmu ba sai mai tsarki. Komi nasa mai tsarki ne, duk abokansa tsarkaka ne, don Allah ba zai iya zaba masa abokai waɗanda ba tsarkaka ba. Kuma duk wanda ya alaka da shi ta addini kuma ya bi addininsa, wallahi ya mutu akan tafarki madaidaici. Kuma shi ma wanda zaka nemi ya iya cetonka ne, wanda zaka nemi Allah ya baka a ce ya cece ka ne. To amma kai in naka annabin ba irin haka yake ba, wallahi ka tuba, don baka da annabi in irin annabinka ba mai mutunci ba ne, ko mutanensa ba masu mutunci ba ne. Na tabbatar annabinka ba Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam, don Muhammadu komi nasa tsarki ne, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko ta inansa tsarki ne. Wallahi ina shakkar cewa annabin yan Shi'a wallahi ba Muhammadu ba ne. Ko sun ce ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasulu, wallahi ba da wancan Muhammadu namu suke yi ba, sai dai in wani daban. Don namu kan wallahi matansa dukkan su tsarkaka ne. Allah ka ƙara salati da salama gare shi, ka ƙara yarda ga dukkan iyalansa.